Sama'ila Sani Tsafe.
Sanata, muna maka barka. Sanata, ga dai shirye-shiryen
To, yaron sanata ne, muna shirye-shirye da yake cani tsohon ɗalibi ne, na yi Senate a university, shi yasa abokai na ke kirana da wannan suna. Amma ɗaya ni na ɗaya daga cikin yaran shi distinguished Senator Ikira Aliyu Bilbis. Wannan shirye-shirye shine na ƙaddamar da kayan abinci na Ramadan package wanda distinguished Senator Ikira Aliyu Bilbis zai ba mutane 13,000 kayan abinci domin rage raɗaɗi na abubuwan da ke faruwa na tashin farashi da sauransu, da kuma taimaka musu don su yi buɗe baki cikin natsuwa da kwanciyar hankali.
Ba a sai da
Sanata, a ganin ka mutum nawa za su amfana da wannan tallafi?
Mutum 13,000 ne za a ba wa wannan kayayyaki a ƙananan hukumomi guda huɗu: ƙaramar hukumar Tsafe, Gusau, Maru da kuma Bungudu, wa'anda su ne wa'anda yake wakilta.
Sanata, da ƙarshe me za ka ce?
So abin da zan faɗa shine, a kin san irin wannan abubuwan na kayan siyasa ba kowa bane zai samu. A lokacin da mutum ya zo yana aikin alheri ga al'umma, so ya kamata hatta wanda ba su samu ba su yi mishi fatan alheri, su yi mishi addu'a, domin ba su san gaba ba. Yanzu an fara kenan. An bada a sallah ƙarama, insha Allahu zai iya yiwuwa a bada a babba, kuma continuity ne abun, ba wai an tsaya a nan ba. So kuma wanda aka ba yauwa, wanda aka ba yanzu kuma zai iya yiwuwa kai da baka samu ba ya zamana nan gaba kai ne. Addu'anka da yi mashi fatan alheri tare da ko da wani lokaci kana sa kyakkyawar fata ga mutum zai taimaka shi ma in Allah ya yarda in aka zo a kan shi ya zamana cewa kai ma ka samu wata rana insha Allah.